Da menene yanzu ake lalata kwakwalen musulmi? Bari ba ku misali pragmatic a gurguje. Wani kafiri ne ya ce, ya ku musulmi, inda gaske ne Ƙur'ani babu tanakudi cikinsa, wala bi sama qal. To me yasa a 1979 aka kai maka Aba hari? Kun san ya faru? Kun san ya faru? Wani mutum da ake kiransa Abdullahi Muhammad bin Abdullahi Juhaiman Al-Qahtani, mai da'awar shine Mahadi, 1979 ya shiga cikin Alharamul Makki da bindigogi da mutafajjirat. A Sheikh Muhammad Ali Sabuni, kusan Imam Malam Sabuni mai Safatar Tafasir, yana harami a lokacin. Ayyama kana mudarrisan fi Ummul Qura. Sai shi wannan kafirin ya ce, to ya ku musulmi, gashi Qur'anin ku ya ce wa man dakhalahu kana aminan, aina al-amn wal istiqrar, ina amanar, ina kwanciyar hankalin, an zo an kashe mutane. La ilaha illallah. Kaga ɗalibin da yake raka-raka sai a dammara shi. Idan baka samu kafuwa a fagen karatu ba, sai ci kasuwa ya tafi barka misali. Mece ce amsar ka? Me bayanin ka? Na baku assignment, wajibul manzil. In kai aka kalubalance ka da wannan, wace amsa za ka bayar? Wannan ba wata matsala ba ce, ba komai ba ne. Lakin liman alim, wanda bai sani ba, to ka ce ya ɗau dala ba gamu, ba kuma zai ɗauku ba. Ashe kenan ‘yan uwa musulmi, harka ta ainihin wato ilimi abu ne muhimmin gaske. Wannan magana ce wadda take buɗaɗɗiya, kowa zai iya faɗinta, illa iyaka wani ilimi muke nufi. Ilimi akwai ilmul ghaya, ilimin da shi kai tsaye ake buƙata, ilimin sanin littafin Allah, ilimin tauhidi, ilimin fiqh da sauransu misali. Alaysa kadhalik? Akwai kuma ainihin ilmul ghaya, ko kuma ilmul ala. Yanzu misali barin tambaye ku, da ilimin tauhidi, za mu tsaya sallah ko? To shikenan, da ilimin tauhidi da ilimin al-lugha al-arabiyya, ina zan tambaye ku wanne ne mafi muhimmanci? Ilmu tauhid da ilmin lugha al-arabiyya, ayyuhuma yuqaddam ala al-akhar? Ilmu al-lugha, ilmu al-lugha, ilmu tauhid, ilmu tauhid. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Me yasa muke fi tauhidi? Dan tauhidi shine kan gaba. Wai abin da nake nufi a nan wurin, dole in ka tashi akwai tartibul awlawiyat, ko shakka babu. Ka san tauhidi yanda zaka bauta ma Allah azza wajal. Dan ka je ka iya Arabiya, ka haddace al-mu'allaqat sab'a ko ashara ko ma wace ce waƙan an tara da sauran, sai kuma ka shiga aljanna? Ba zai yiwu ba. Arabiya dole ka koye ta saboda ka san ya ya kamata ka fahimci Qur'ani da hadisi da sauransu misali. Saboda barin tambaye ku, wace ƙasa ce a yaƙin duniya na biyu aka yi mata ɓal, aka yi mata kaca-kaca, aka karya ta cikin minti 25, ‘ya'yanta 250,000 sun mutu a dalilin makamin nukiliya da Captain Tibbets na rundunar sojin Amerika ya jefa musu? Wace ƙasa ce? Hiroshima. Ahsant, taqra tarikh. Hiroshima da Nagasaki, hatani madinatani yabaniyatan dumirata an bakrata abihima. Duk ba ɗan gama da su, jefa ɗaya aka yi musu, har direban jirgin Captain Tibbets sai da ya haukace. Allah kuwa, sai da aka kai shi psychiatric attention don ya gamu da ainihin mental malfunction, mushkila a kwakwalwarsa misali. Amma me nake cewa da ku, a dalilin ilimi na duniya yanzu Yaban ta kai tana karawa da Amerika, tana bugawa da ita. Har motocin Yaban idan aka je Detroit, Amerika kan ɗora musu abin da suke kira tarif saboda a karya ta. Kusan duk abin da aka ce da kai Yabani ne, gasa ake. Alaysa kadhalik? Dalilin mai ilimi, ilimin duniya fa. Ashe ba wanda zai ɗaga sama sai da ilimi.
كفى بالعلم في الظلمات نورا، يبين في الحياة لنا الأمور، فكم وجد الذليل به اعتزازا، وكم لبس الحزين به سرورا. إذا ارتوت البلاد بنور علم فعاجز أهلها يمشي قديرا. تعلم، وليس المرء يولد عالما، وليس أخو جهل كمن هو عالم. Ka tashi ka nemi ilimi.
Talaka ba sa taimakawa talaka, to muna suna yi, to amma kuma su ga korafin, tunda talaka sukan kawo korafin masu kuɗi ko, to su ma masu kuɗi suna kawo korafin talakawa. Cewa su ma kar a manta, kar a ɗauka cewa they are innocent. A su ma akwai tasa matsalolin, kuma wannan kaɗan ne daga ciki. Za ka tura wa mutum saƙo ma fa na taimako ko? Zai gani ko? Ba zai ma kira ka ya gode ba. Ni na sha ganin wannan. Wannan ba ma so ɗaya ba. Mutum zai kira ka jajan yana neman taimako. To za ka kukuta ka shiga ka fita. An bayyanta? Kai ne akwai waɗanda na sha ciya su ci bashi zan biya daga baya. Idan an kira an ce kaza kaza, ba yadda za a sai ce to akwai wanda za ku yi ansan bashi a wajensa? Eh, to ku ansa daga nan zuwa rana kaza zan biya. Mun sha yin haka. So amma wani idan ka tura mai kuɗin ko insha Allah ba ko godiya ba zai yi ba. To dama mun ba godiya muke so ba, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Amma kai ma annabi ya baka wasiya cewa iza sana'tum ilaykum ma'rufan, man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Annabi ya ce duk wanda ya muku alheri ku saka mai, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fa qulu jazakallahu khairan. In ba ku da abin da za ku saka ma wanda ya muku alheri kuma ya addu'a, ku ce Allah ya saka masa da alheri. To ɗabi'un mutanen mu a yau in sun samu bukatun su ko, to ba sa waiwayen kuma wa godiya ma bari godiya ba za su yi ba, halin su ne. To yaushe za a dinga samun mai kuɗi zai ji ƙarfin ya taimaka? Allah ya kiyaye. Sai mas'ala ta gaba da muka tattauna shine mun yi magana game da cewa wanda ya kirkira ƙarya ya dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanaji wajen zamansa a wuta ko? To hadisi na ƙarshe da mai bibiya shine Annabi ya ce yatba'ul mu'min ala kulli shay'in. Komai yana iya zama ɗabi'a, mumini yana iya samun kansa a wani halayya mara kyau. Har zina ana iya samun mumini ya zina, yana iya yiwuwa. Kuma ba wannan ba shi ke cire mai sunan mumini ba, amma abu biyu bai yiwuwa mumini ya ji manzon Allah. Annabi ya ce illal khiyana wal kazib. Abu biyu annabi ya ce duk mutumin da kaga yana yi ba mumuni ba ne. Annabi ya ce banda yaudara, ha'inci da ƙarya. Annabi ya ce ba halin mumuni ba ne. Duk mutumin da ya zama halayyar shi shine ƙarya, annabi ya ce wannan ba mumuni ba ne. Komai mumuni zai iya yi. Kenan me yake nufi? Mumuni zai iya sata, zai iya zina, ko zai iya duk wani abin da ka san nau'i na sabon Allah. Amma annabi ya ce abu biyu mumuni baya yin shi: alkhiyana wal kazib, ha'inci da ƙarya. Duk mutumin da kaga ya zama maha'inci to ya kai lalacewan ƙarshe. A komai kar ka yi ha'inci, a komai ka sa gaskiya, a komai ka inganta shi. Karka yadda kuma kai ƙarya. Ɗabi'a na mumuni ba ka samun shi da ƙarya, domin shi ƙarya ɗabi'a ce ta wulaƙantattun mutane, ƙasƙantattun mutane. Babu abin da ke saurin zubar da kima mutum kamar ƙarya. Kuma misalin da zan baka shine duk mutumin da kai mu'amala da shi ya maka ƙarya sau ɗaya, ka daina yarda da shi, kuma ka gano ƙarya ne, daga nan ka daina yarda da shi. Saboda tana da saurin wa zubar da wa ƙima. To wannan abubuwan mu kiyaye su, tunda ka ji annabi ya faɗe su to gaskiya ne. Cewa ɗabi'u alkhiyana wal kazib. Sai Allah ya ce ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Allah ya san yaudarar da idanuwa suke yi da abin da zuciya suka ɓoye. To baya halatta mutum yayi yaudara ko yayi ha'inci a cikin abin da ya kamata, ko aka bashi amana ko aka bashi aminci akai. Allah ya kiyaye. Nas'alullah at-tawfiq wal isma innahu jawadun karim. Muna roƙon Allah tawfiq, dacewa da kuma kariya, shi Allah mai kyauta ne mai karamci ne. Sai al-kabiratul khamisatu ashara, babban laifi na 15. Wato littafin sai da haƙuri da shi fa. Saboda Wani zai ji kamar littafin yana taba shi ko? Wallahi haka mu ma haka muke ji. Kaka ɗauka muna muke karatun mu ya perfect. No, mu ma wani lokaci karatun na taba mu. Akwai gurin da zaka zo zaka ji kai ma baka rubuta ba. To ya za a yi to? Ba sai kowa ya gyara ba? Eh? Kuma na duba karatun littafin za a ga ai ya dace da zamani da lokaci da kuma guri ko? Yawa. To za ka sa littafi ka duba wace irin rayuwa ake yi, bukatuwan jama'a game da wannan. To shi yasa za ga duk wani topic da aka wuto in aka zo wani na gaba sai ya fi na baya zafi. To yanzu me za mu tattauna a yau shine alfiraru min az-zahaf. Gudu daga wajen yaki babban laifi ne. A musulunci ba a gudu daga wajen yaki. Ba a gudu. Duk mutumin da ya shiga fagen daga a filin jihadi, wannan ana nufin jihadin musulunci. Ba ko a dokan bature ma soja ya gudu ai hukuncin shi hukuncin me? Kisa ne. To shi a musulunci ba hukuncin kisa ba ne, amma kayi babban laifi. Za mu duba wasu ayoyi insha Allah sai mu dora a kansu, amma za mu fara da wayannan jawabai insha Allah. Na'am. Annabi ya ce, mala ya ce, iza lam yazid adu ala da'afil muslimin. Idan ana yaki, idan ya zama kafirai ba su ninka musulmi yawa ba, to illa mutaharrifan likita. To a nan ba dama musulmi ya gudu, sai dai wanda zai juya da baya, aw mutahayyizan ila fi'a, ko ya ruga a guji zuwa ga wannan sashi na abokan gaba dan ya watsa su, ko kuma ya dawo da baya dan ya sake shiri, amma ba dai gudu ba. Wa in ba'udat, ko da kuwa ta yi nisa, qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yuwallihim yawma izin duburahu, duk mutumin da ake yaƙi ranan ya juya baya, Allah ya ce yayi babban laifi, illa mutaharrifan likitale, sai mutumin da ya juya ba dan ya gudu ba, sai dan ya shirya. An fahimta? Kama an kama sara sai ka koma da baya, shine mutaharrifan likital. Aw mutahayyizan, ko mutumin da ya shirya domin ya kai farmaki ila fi'atin faqad ba'a bi gadabin min Allah. Duk mutumin da ya wannan, Allah subhanahu wataala ya ce wannan ya ɗebo fushin Ubangiji. Wa ma'awahu jahannama, wannan makoman shi shine jahannama. Wa bi'sal masir, kuma makoma ta yi muni a ce makoman ka ita ce jahannama. Mun ji wannan aya? Hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa in jahannama. Na farko qalu wa ma hunna ya rasulullah, sai sahabbai suka ce so wa ina abubuwa ne guda bakwai masu halakarwa kai manzon Allah? Sai annabi ya ce na farko akwai ashirku billah, shine mutum yayi wa Allah shirka. Mun san shirka, mun tattauna ta baya ko? Na biyu wasihir, sai sihiri, mun tattauna ta baya. Wa'annan abubuwan duk mutum da ya shige su dole sai ya halaka. Wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan kai, kashe ran mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe. Allah ya ce sai inda dalilin kisansa. Me dalilin? Ko da ya yarda ko ya kashe rai. Ko idan ya kashe rai za a in ya kashe rai da gangan za a kashe shi. Duk mutumin da ya kashe rai, to annabi ya ce yana cikin mutanen da suke riƙe abubuwan halakarwa guda bakwai. To amma kaga yanzu kisan kai ai ya zama jiki ko? Abu kaɗan za a yi yanzu a kisa, abu kaɗan zai haɗa ka da wani ya ɗauko makami ya cika maka. Yanzu kana jihar Kano baka yi saka yawo da wayanka ba. Kana yawo da wayanka to kana yawo ne a bakin ranka. Saboda me? Saboda 'yan ta'adda da makamai suna yawo, wayar da bata wuce naira 50,000 ba sai ta yi sanadin rayuwarka. Ba za a ce a'a kawo ba fa, a'a daba ma wukan za a yi kawai sai a kwashi. Ba za a ce kawo ko ranka ko wayan ba. Har an kai matakin da a wasu unguwanni a jihar Kano ana kashe din fita sallah da asuba saboda ana tsoron masu irin wannan halaye.
Ko kun fahimci abin da kyau? To saboda haka a irin wannan matakin akwai babban hatsari a wayi gari a cewa mutum ya mai da kisan kai da biyansa. Babban hatsari ne a ce mutum ya mai da kisan kai da biyansa, saboda wannan zai zama sila ne nawa na wato ainihin lalacewarsa. Ya kai ba a samu gyaran ba? Ba a samu gyaran ba ne? Eh. Eh, baya nan? To ka je wajen Malam Sani maka aro wannan ko aro wannan koko. Inda yana na misali. To kaga yanzu abin da ya shafi kisan kai babban wani ɗabi'a ce da ta zama jiki a Najeriya yanzu. Kashe mutane ba gaira ba dalili. Kisan kai, kisa. Za a je gari ko a je a kawo mutane a kashe. Wannan kisan ba yara ba manya ba tsofaffi ba mata. A kora mutane, a kora dabbobinsu, a tashe su daga gidajensu. Yanzu waɗanda suke waɗannan abubuwan har wai jira suke wai a yi sulhu da su. To akan me za a yi sulhu da su? Muna son sulhu ba masu ba. Idan za ta haifar da wa? In dai ɓanna za ta tsaya, ba wanda ba zai so sulhu ba ko? Domin shi ɓanna kullum abin da ake so shine a waye gari ta dakata. Eh? Idan uwarka ta fada rijiya ko wani tura ta rijiya, ba zuwa kake ka nemo wanda suka tura ta rijiyan ba. Me za ka yi farko? A fara ciro ta tukunna, sannan ka je ka nemo wa. In ka tafi to za a yi biyu babu baka.